Cikin wani sabon shirin na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, shirin da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3. Sunana Abubakar Yahya. Kamar kowane mako nake jagorantar gabatar da wannan zaure mai albarka. An zo malam ya kimtsa ya zauna domin mu ɗaura daga inda muka tsaya a wannan darasi da malam yake gabatarwa. Kuma daga bisani idan malam ya mana matashiya za mu ba ku dama kamar yadda muka saba a cikin lambobin da kuke kira domin yin tambaya. Kai tsaye akan makallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Za kuma mu je kai tsaye domin mu je da mai malam ya shigo mana cikin zauren a daidai wannan lokaci. Akan makallahu, da mai zabu da shirin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu da kuma kallonmu daidai wannan lokaci, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To abin da za mu buɗe shirin da shi shine wato ƙasa da halin da take ciki na rashin zaman lafiya ko insecurity da muke cewa. Muna son mu ambaci wasu abubuwa kamar guda 10 wanda 'yan ƙasa da gwamnatocinsu ya kamata su kula da su domin samun al'amnu wal istiqrar, abinda ake kira aminci da tabbacin zaman lafiya da samun walwala a cikin ƙasa. Abu na farko, 'yan ƙasa suna da addini kuma suna da Ubangiji kuma suna da littafi. Tare da cewa 'yan ƙasar nan suna da addini, suna da Allah, suna da littafi. Ɗaya daga cikin abin da zai sabbaba musu su samu zaman lafiya a cikin ƙasar da walwala shine biyayya ga waɗannan abin da na ambata. Biyayya ga addini da koyarwansa da dabarbarunsa da tsare-tsarensa. Yi ma Allah abin da yake so da roƙonsa da komawa zuwa gare shi. Biyayya ga littafin shi wanda mutanen suke imani da shi daga wajen Allah ne. Wannan babban tushe ne wanda yake saka 'yan adam su samu aminci da zaman lafiya a cikin ƙasarsu. Sun yarda da addini kuma suna bin tsare-tsarensa da hane-hanensa duka. Suna da Ubangiji wanda za su roƙe shi ya kuma ba su. Suna da littafi wanda yake guiding ɗinsu zuwa ga samun abin da ya dace da su. Tunda littattafan nan na Allah da ya saukar suna guiding ɗin ɗan adam ne ta yadda zai gamu da Allahnsa, ta yadda tanade-tanaden Ubangiji yake ciki. To saba ma waɗannan abubuwa guda uku zai kawo ma ƙasar rashin zaman lafiya. In dai an saba ma koyarwar addini, an saba ma mai addini shine Allah, an saba ma kuma littafin, babu shakka al'umma za ta samu ruɗu. Kuma kamar a ganin da nake kallo, kamar waɗannan abubuwa guda uku ɗin ba su samu cikakkiyar biyayyar da ake da buƙata. Wato Allah bai samu cikakkiyar biyayyar da mutane suke yi masa ta shine Ubangiji kuma su roƙe shi su koma wajensa ba. Wannan addinin bai samu cikakkiyar biyayyar da yake umurtan mutane da su yi shi ba, da su tsaru akan tsarinsa ba. Sannan littafin yadda ya kirayi mutane da yadda yake nusar da su bai samu wannan cikakkiyar biyayyar ba. Hasali ma za mu iya cewa duk ukun nan fa ba inda ba a saba musu ba. Shi Allah an saba masa, shi addinin an saba masa, shi ma littafin an saba masa. Amma da za a bi su ƙa'idoji ne na zamantakewa, na samun nasara, na zaman lafiya, Na tattalin arzikin mutane duka a ciki. Abu na biyu da zai taimaka musu wajen samun zaman lafiya shine al'amalu saliha, ayyuka nagartattu. Su kuma ayyuka nagartattu suna haɗa kowa da kowa ne. Babu inda za ka yi nagartaccen aiki wani ya kushe. In ka ga wani ya kushe kyakkyawan aiki da aka yi, to shaidani ne iyaka. Amma duk wanda zai yi kyakkyawan aiki, ko a kasuwancinsa mu'amalarsa tana da kyau, ko a siyasarsa mu'amalarsa tana da kyau, ko a menene da ka sani, ko a gonarsa, ko a ina yake, mu'amalarsa tana da kyau, to za a zauna lafiya. To wannan shi ma an rasa shi. Wasu daga cikinmu ayyukansu ba su da kyau, wasu daga cikinmu mu'amalarsu ba su da kyau, wasu daga cikinmu abin da suke yi ba kyau. Kaga wannan zai taimaka wajen rashin a samu daidaito da zamantakewa mai kyau. A ƙarƙashin wannan na biyu shine akwai ijtinabul ma'asi, nisantar zunubi, saboda kada a saba ma wancan Allah ɗin da muka yi magana, kada a saba ma wancan littafin da muka yi magana, kada a saba ma wancan addinin da muka yi magana. Saboda haka an nisanci aikin sabo. Kaga kenan addini yana tare da mutane, ubangijin yana tare da mutane, sa'an nan littafin yana tare da mutane, to ba za su tabe ba. Abu na uku da zake sabbaba zaman lafiya a cikin 'yan ƙasa shine imani da bautar Allah. Imani da bautar Allah, shi imani yana hana ka ka taɓa kayan wani, shi imani yana hana ka ka yi zina, shi imani yana hana ka yi sata, shi imani yana hana ka ƙetare iyaka da shiga dokar wani ko da shiga hurumin wani. Imani yana hana ka shan ƙwaya, yana hana ka duk wasu abubuwa. To kenan zai sabbaba wato samun al-istiqrari wal amn, shine tabbaci da zaman lafiya. Ita ko ibada, to shikenan ita ne Allah yake so, kuma da ita ne Allah yake ƙaunar ɗan adam ya bashi masaukin da ya dace da shi, ya hana dukkan wani abu. Dan ita ne ma aka yin ta yake hana ka shiga wuta, don wuta bala'i ce. To waɗannan abubuwa guda uku suna sabbaba a samu zaman lafiya a cikin al'umma. Abu na huɗu da yake sabbabawa shine al-istiqrarul iktisadi bainan nas, wato samuwar tattalin arziki yana gudana, yana sa ƙasa ta samu zaman lafiya. Misali, kai ɗan kasuwa ne, kana da abin da kake yi, tattalin arzikinka yana ci gaba yana ƙaruwa. Ma'aikacin gwamnati ne, tattalin arzikinka yana ci gaba yana ƙaruwa. Wasu mutane ne haka, ko masu kamfani ko manoma ko wasu abubuwa, tattalin arzikin kowa yana bunƙasa, yana sa ƙasa ta zauna lafiya. Idan tattalin arziki na ya rushe, naka ya rushe, na wancan ɗan kasuwan ya rushe, wancan kamfanin ya rushe, waɗancan ma'aikatan su ma tattalin arzikinsu ya rushe, sannan gwamnati ta ɗana haraji, fauda za ta faru, ba za a samu zaman lafiya ba a cikin al'umma. Shi yasa wannan yana daga gabar da a yanzu a wannan ƙasar yake da muhimmanci ƙwarai gwamnati ta kula da shi, ta yadda za a yi ta haɓaka tattalin arzikin mutane, ta kuma kawo ayyukan yi a tsakanin matasa. To wannan yana daga cikin jigo babba, banda waɗancan abubuwa guda hudun da na ambata, waɗanda za su iya samar da wato zaman lafiya a tsakanin al'umma. Domin wasu abubuwan idan ka kula da su, Malam Abubakar, talauci yana ɓarar da wasu abubuwa, talauci yana kawo hargowa, talauci yana kawo tashin hankali, talauci yana kawo rigingimu a tsakanin matasa, kai har ma da dattawan, yana iya kawo matsaloli iri daban-daban. Don haka samuwar tattalin arziki ya tabbata, ya zamanto yana bunƙasa, kuma ta kowane ɓangare yana taɓa 'yan ƙasa, to wannan yana sa a samu zaman lafiya hakikatan. Abu na biyar da yake sabbaba ƙasa ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali shine adalcin gwamnati. Adalcin gwamnati da daidaito a tsakanin 'yan ƙasa.
Kuma tsakanin ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi. Gwamnati ta saka adalci, ba ta da bambanci akan 'yan ƙasarta, sawa'un wajen rabon dukiya, sawa'un wajen ayyukanta, sawa'un wajen tsakanin waɗanda suke 'yan ƙasar musulmai ne ko ba musulmai ba, sawa'un akwai daidaito tsakanin manya da maza da jinsi da addinai, ana samun daidaito. Wannan yana saka 'yan ƙasa ƙasar ta zauna lafiya kuma su samu ci gaban da ya kamata. Wannan abu na biyar kenan. Abu na shida shine 'yan ƙasa a koya musu ittiba'ul qawani wal anzima, wato shine tsare-tsare na dokokin ƙasa. 'Yan ƙasa su zamanto suna biyayya. Misali, mai kayan ɗamara baya iya wulaƙanta wanda bai da ɗamara, mai ɗamara bai da damar da zai wulaƙanta wani, mara ɗamara ma ba zai keta dokar da ya kamata karya ba. Idan ana samun wannan daidaito na bin ƙa'idojin tsare-tsaren dokokin ƙasa, ma'aikaci ya tsaya ya ga sai an yi wannan bisa adalci ba bisa zalunci ba, ba kamar yadda watakila yanzu muke gani, kaga manya watakila su za su karya tsarin ƙasa, kaga kila masu ɗamara su za su karya tsarin ƙasa, kaga kila masu shari'a su za su karya tsarin ƙasa, ko kuma kaga gwamna a jiharsa shi yake karya tsarin ƙasa. To talaka wace biyayya zai? Wannan yana daga cikin yasa kaga wasu ƙasashen suna zaune lafiya, saboda kowa yana bin tsare-tsaren da aka saka na yadda muke tafiya a bisa rayuwa. Bari in baka misali yanzu, misali ga sama nan ta mana inuwa kuma rana tana fitowa, farin wata yana fitowa, taurari suna fitowa. Malam Abubakar, idan da tauraruwa ko rana ko farin wata baya bin tsarin da Allah ya ajiye shi, da saman ta gurbata. Haka ne? To tunda ku haka ne, tsarin da muka saka na dokokin ƙasa ya kamata a ce mun musu biyayya ta yadda za a samu yadda 'yan ƙasa za su zauna lafiya. Wannan yana daga cikin abin da yake taimakawa. Idan kowa ya san doka za ta yi aiki a kansa, zai kiyaye wasu abubuwa. Waɗannan suna daga cikin sabuban abin da za su saka ƙasa wato ta zauna lafiya. Abu na bakwai shine a samo at-tarabutul ijtima'i wa islahu zatul bayn, a samu ɗauruwar ƙaunar 'yan ƙasa, suna ƙaunar junansu. Yanzu idan ka duba kamar mutane kowa gaban su yi kawai, ko gari da gari ba sa ƙaunar juna, ko wata jiha da wata jiha ba su ƙaunar juna, ko wata ƙabila da wata ƙabila ba su ƙaunar juna, ko wani mutum da wani mutum ba su ƙaunar juna. Balle ka yi tsammanin zai iya kawo gyara a tsakanin 'yan ƙasa. Kawai idan mun rusa ka mun ci nasara shikenan, kawai idan mun zira ka ka zuru shikenan. Ba maganar wai a samu ɗauruwar soyayyar juna da wannan al'amari. Saboda haka kowa kawai gabansa ya kama da abin da ya ga dama yake aikatawa. To kaga kenan akwai matsala. Sa'annan na takwas da abin da ke saka 'yan ƙasa ko ƙasa ta samu zaman lafiya, alhukumatul adila, wato shine a samu hukuma adila. Idan na zo wajen ɗan sanda baya kula da ni waye, kawai gaskiya ta yake kula da ita, zai mun adalci. Kowa ya kuma ya zo komin girmansa za a yi masa shari'a yadda ta dace. In an samu hukuma adila, wanda yana sa ƙasa ita ma ta zauna lafiya. Amma ba zai yiwu wani ya kashe nawa, na kawo ƙara kuma baka sauraron ba, ko kuma ga wanda ya kisa ma amma an sako shi. Babu yadda za a yan ƙasa ko ƙasar ta zauna lafiya cikin aminci. Duk waɗannan abubuwan da kake kallo muke lissafi a kansu, duk wani ɗan Najeriya da yake sauraron mu ya san cewa waɗannan abubuwa su suka yamutse suka hargitse, kuma ƙasar ma ta hargitse a yanzu. Allah ya sauke. Abu na tara shine hibzun nafsi min at-ta'addi. Kowane ɗan ƙasa ya kiyaye ta'addanci akan wani. Wato ina da 'yancin in rayu, ina da 'yancin in yi ilimi, ina da 'yancin in yi kasuwanci wanda ya dace da doka. Kowa yana da wannan. Ba za a yi min shishigi akan rayuwata ba, ba zan yi shishigi akan rayuwar wani ba. Wannan yana sa ƙasa ta samu aminci da zaman lafiya. Kuma duk ƙasashe da waɗannan abubuwa da muke abin nan su ne yasa suka samu zaman lafiya. Amma hukumomi yau a ƙasar nan ina muka dosa? Kawai in kana da kuɗi kana da tsaro, in baka da kuɗi baka da tsaro, in kana da kuɗi kana da cin nasara a wajen shari'a, in baka da kuɗi to kuma shikenan ka shiga. To banda wannan kuma duk irin waɗannan abubuwa guda tara da na ambata idan an jeranta su, to na goman su shine sai a kiyaye hankulan 'yan ƙasa. Duk kayan maye da ka sani kada gwamnati ta bari su yi tasiri a cikin ƙasa. Saboda maye idan ya faru ba hankali to kuma yana iya faruwa. Ko a ƙasashen waje da ake ta yi, ake jin wasu abubuwa a ce wani ya ɗau bindiga ya harbi, maye ya shiga, ya sha wani abu ne. To waɗannan abubuwa su suke ba da aminci da samun zaman lafiya a cikin ƙasa, kuma ƙasa ta zauna lafiya kuma ta haɓaka. Na ƙarshe shi ne na 11, a ba wa matasa ilimin zamantakewa. Ilimin zamantakewa wannan yana nufin cewa matasa a ilmantar da su ilimin zamantakewa, su san muhimmancin ƙasarsu, su san muhimmancin manyansu, su san tattalin arzikinsu, su san sana'o'insu, su san tsakaninsu da wasu da mutuntawa da sauransu. Duka waɗannan a sani da sai an ilmantar da matasa. Malam Abubakar, waɗannan abubuwa guda 11 da muka ambata su ne addini yake kallon su a matsayin sabuban da za su ba ma ƙasa zaman lafiya. Mun faɗe su, ko gwamnati ta ji mu ko bata ji mu ba, ko gwamnati ta yi aiki da su ko bata yi aiki da su ba, amma dai su ne gaskiya. Tabbaci su ne gaskiya. Waɗannan abubuwa da muka ambata su ne za su sama ma 'yan ƙasa zaman lafiya da walwala. Amma idan an rasa su, to kawai kowa ya jira fauda da za ta faru. Mun sha faɗi a nan cewa muna kan wani bom ne da ake jiran time ɗinsa ya fashe. Idan ya fashe to kowa zai ji a jikinsa. Allah sauke mana. Amma dai kamar ba mu kamo hanyar da ya kamata a samu waɗannan abubuwa ɗin da muke magana ba. Waɗannan abubuwa guda 11 su ne tushe na samar ma ƙasa zaman lafiya da nutsuwa da tattalin arziki da samun walwala, har ma da gamawa da duniya lafiya da haɗuwa da Allah lafiya da kuma shigewa gidan aljanna ma gobe kiyama in Allah ya kai mu, in waɗannan abubuwan sun tabbata. Wallahu a'lam.
Allah saka da alkhairi ya kan Allah da wannan matashiya da muka ji a cikin zauren. Muna fatan za mu bi domin mu samu gamawa lafiya ɗin. 08124333710 za a kira domin yin tambaya a cikin zauren. Za mu kira mu na farko. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana daga ina? Layin kaɗin bai da kyau gaskiya. Da fatan za ka sake lalubawa don layin naka bai da kyau kwata-kwata, bai ma tsaya ba bare mu ji ka gaskiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Ana magana da Malam Muhammad ne daga
To kamar za gefen rediyon naka mana, kana kusa da rediyon ka yana dawowa.
Da malam Allah ƙara maka lafiya. Na'am.
Kana kusa da rediyon ka yana dawowa. In ka kira waya ka kashe rediyon ko ka matsar gefe can.
Eh, to ina jin ka, ina fatan kana jin.
Ina jin ka yanzu.
To Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana.
Amin, muna godiya.
Amin ya Allah.
Allah ya taimake shi kuma Allah ya ƙara masa basira da fahimta da karama.
Amin.
Amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Wanda yake taimaka wa jama'a, Allah ya taimake shi, Allah ya shiga cikin al'amarinsa.
Amin, mun gode da wannan addu'o'i.
Allah kuma ya tsawaita mana rayuwarsa.
Amin ya Allah.
Amin, tare da kai, muna godiya ƙwarai
Wannan kalaman da ya faɗa da gaskiya da za a samu a kiyaye su a cikin da in dai da gobe ta Ubangiji za a samu zaman lafiya kuma za a samu kwanciyar hankali ta ko'ina.
ƙwarai da gaske.
To Allah ya sa dai wanda aka faɗa domin sun kuma Allah ya taimake su ya ba su ikon ɗaukar wannan shawarar da ya ba su.
Amin.
Amin
Amin.
Allah kuma mun gode masa, Allah ya ɗaukaka masa, ƙara masa salama da karama, ɗaukaka masa, Allah ya
Amin.
Muna godiya.
gafarta da ayyuka da kare
Amin.
Amin, muna godiya.
masa cikin aljanna ta.
Amin. Amin ya Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan addu'o'i.
To an gode, Allah ya rufa asiri, Allah ya
Amin
Amin malam.
rufa asiri.
Amin malam, muna maka addu'a kai ma Allah ya rufa ma asiri.
ya Allah. Godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya sa a gama lafiya. Mun gode ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Bakar haya da kai da Shek Mala Adamu da Koro, ina muku fatan alheri. Allah ya rayuwa rayuwa albarka.
Muna godiya. Amin ya Allah.
Amin, muna godiya.
Malam, a yi haƙuri, satin can na yi tambaya akan abin da ya shafi maganan kuɗin ruwan nan. Ko maganan nan ƙara bunƙasa take, watakila ko daga satin can zuwa yau, ko Allah ya sa watakila labaran sun je maka na asalin fom ɗin da ake taraba mata mata cika wannan. Ana magana akwai interest ɗin nan. To muna da buƙata malam ya ɗan ƙara buɗe kunnensa sosai yana jin abun. Don abun ana ƙara yaɗa shi, kuma abun za a halakar da al'umma ne, kamar yadda malam ya bayani. Ni na sa ido sosai, maganar zancen interest ne, za a mai da kuɗi, za a ƙara wani kuɗi kuma wajen mayawa. Zan tsayawa abun don ya ƙara yi wa abun cikakken bayani don mutane su saurari abun, su guji abun, don wani hanya ne na halakarwa. Da fatan Allah ya tashe ku lafiya.
Amin ya Allah.
To ba za mu iya shiryar da kowane irin mutum ba, domin Allah ya nuna cewa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau shi'ina la'ataina kulla nafsin hudaha. Allah ya ce ma Annabi, ya ce da mun ga dama kowace rai sai mu ba ta shirya, amma ba haka abin yake ba. Ba mu ga daman mu shiryar da kowa da kowa ba. Don haka a rayuwa dole a samu wasu su ji, wasu kuma ba za su ji ba. Dole a samu wasu su ji su yi ɗa'a, wasu kuma dole za su ji kuma su saba. Ba za ka iya ɗora mutane kullum sai sun zama akan daidai ba. Innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Amma abin da muka yi imani da shi shine ba za'ida ko babu rage. Bashi da ruwa riba ce, kuma riba haramun ne. Wannan baya buƙatar sai an yi ta jawo wa mutane nasoshi an yi abin nan, tunda Allah ya ce haramun ne kuma riba ce. Kamata idan mai tsoron Allah ya bari. Wanda ya ƙi jin tsoron Allah to kuma ba zai fi ƙarfin Allah ba. Wanda ya ƙi yadda ba zai kuma kasa gani ba. Wanda ya ƙi yadda ba zai iya hana kansa mutuwa ba. Wanda ya ƙi yadda kuma ba zai hana Allah ya tayar da shi ya masa hisabi ba. Saboda haka abu ne a fili, mutane idan abun duniya ya zo musu ba kowa ke tantancewa ba. Kamar yadda manzo Allah ya ce sayati ala nasi zaman, da sannu zamani zai zo wa mutane ba su damu ba da abin da yake shiga hannunsu na kuɗi, haramun am min halal, daga halal ne ko daga haram, ba wai damun su zai ba. So wannan abu ne wanda manzon Allah ya faɗe shi cewa zamanin zai zo mutane ba zai taɓa damun su ba, ko su ci halal ko su ci haram bai dame su ba, kuɗi kawai ya shiga hannunsu. To kaga ba mu sani ba ko zamanin ya iso. In ma dai bai iso ba, alamunsa dukkansa sun fara zuwa. Mutum bai damu da abin da zai samu ba na halal, bai damu da abin da zai samu ba na haram, shi dai kuɗin kawai su samu.
Shiga hannunsa ka.
To idan ɗan adam ya zama kamar haka, za mu iya cewa ya yi asarar hankali, ya yi asarar kuma addini, ya yi kuma asarar makomarsa, sannan ƙimar darajarsa a gun Allah ya zubar da ita. Domin Allah ya ɗan adam ne masa hankali domin hankalinsa ya gwada masa abin da zai cutar da shi, ya kuma gwada masa abin da zai amfana, ya yi ƙoƙarin aikata samun abin da zai amfana, ya yi ƙoƙarin nesantar abin da kuma zai cutar da shi. Yau hankalin kusan ba haka ba, shi yasa a wani gurin Allah ya ce ula'ika kal an'am bal Waɗannan fa kamar dabbobi suke. Kai ba ma haka ba, sun fi ma dabbobin ɓata. Wai mai wasayalun bariya yake cewa sun fi dabbobin ɓata saboda dabbobin suna yi ma Allah tasbihi, amma su waɗannan ba sa iya yi ma Allah tasbihi, kawai ina za su samu su cafka shi kenan kawai. Saboda haka masu imani ku ji tsoron Allah, wallahi ko kwabo ne aka ƙara, kwabo ɗaya ko biyu ko uku aka ƙara akan da sunan riba, kar ka karɓi wannan abu. Kuma ko ka karɓa, Allah ya fito da aya a cikin suratul Ali Imran, kuma sai da ya fitar da sunansa a ciki, ya ce yamhaqullahu, ai Allahun kan kowa ya san shi, yamhaqullahu riba, ya ce duk abin da kai na riba sai na shafe albarkarsa. Yasa bala'i mafi rinjaye yake dawowa kan irin waɗannan mutane ba sa cin nasara. Za ka karɓa da wannan interest ɗin, shi interest ɗin kullum ƙaruwa yake, kuma Allah sai ya hana ka abun biya. Saboda haka interest ɗinsu kuma kullum hawa yake, baka ci ribar ba amma interest ɗin yana hawa. In an samu shekara 2 zuwa 3 to shi kenan sai ka zama bawa. Daga wannan lokacin za su fara barazana, ko ka gudu a garin ka bar danginka, ka gudu ka bar matarka da 'ya'yanka guda 2 ko 3, ko kuma ki gudu ki bar mijinki. Na san lokacin da wata ta gudu nan wajen ta arewa nan ta yi akan irin waɗannan basussukan. Na san da yawa waɗanda suka zo wai mu saka baki. Ka saka baki akan me za ka saka baki? Ta yaya? Mutum ne ya ka faɗa yaƙi, ka faɗa yaƙi, ya ji ya ci abu, kuma wai yanzu so yake wai kai ya saka ka a gaba ka je ka samu masu abin wai kai musu magana.
Lokacin da ya karɓa baka
Lokacin da ya karɓa, a ka ma yi magana kin yadda ya yi da maganar ka, wai kuma yanzu yana son kai ka je kai magana kada a kulle shi. Kuma na ga mata da yawa waɗanda auren su ya mutu a bakin nefan nan, na ga wacce aka sake ta akan wannan, akan irin wannan abun nan. Saboda wai mutane sun ɗauka kawai shi dai bature da interest ɗinsa da duk abin da ka sani ya fi ka wayo ne. Bayan ya saka ka ka kauce ma addininka, sannan kuma akan hanyar ka ta kauce ma addini ɗin sai ya saka ka cikin wahala. Saboda a lokacin da ya fitar da kai a gidanka, a lokacin da ya fitar da ke a gidanki, a lokacin da ka gudu ka bar garinku ka koma wani ƙauye saboda ribar da aka tara a kanka ka gudu, to za ka gane kurakuranka a wannan lokacin. Kuma masu saurare su rubuta su ajiye, za su ce mun faɗa, ranar kukan tana zuwa. Ba wai sai an je lahira ba, a wannan duniyar masu yin wannan abun ɗin za su zo su yi kukar, ka rubuta ka ajiye. Ba za ka ci nasara ba ta hanyar saba ma Allah. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Ubangiji ya ce sai na shafe albarkar kuɗin duka, duk abin da kake tsammanin za ka samu zan shafe shi, ba zai samu ba. Kuma sai na saka maka bala'i akan wannan. Domin ai an karanta cewa ribar nan tana da bala'o'i wajen sama da 70 har da biyu ma. Ƙaramar fa ita ce aka ce mutum ya sadu da mahaifiyarsa ko? Wani hankali ne zai yadda? Ai annabi in ya ba da misali to kai haƙuri. Wani hankali ne zai yadda yanzu a ce ga wani mutum zai iya neman uwarsa har ya yi zina da ita? Wannan wani irin misali ne wanda hankali ya kamata ko ma me zaka samu ka nisanci wannan al'amarin. Samu ɗauka ma Allah bai shafe albarkar ba, amma munin abun ya ce ga yadda yake, ya kamata ka nisance shi inda da akwai hankali. Sai dai in ba hankali ki ana son abun duniya, kuma ana son a rayu. Kuma ita duniyar nan yanzu, Malam Abubakar, daga zarar ka shekara 60 magana ta ƙare.
Ba wani daɗi ai.
Babu wani maganar daɗi wallahi. Kwanciya ba daɗi, tafiya ba daɗi, abincin ma ba daɗi yake ba. Dole ka kiyaye, a akwai hawan jini, akwai wane ne, akwai duka. Kuma gashi ka tara ma kanka gajiya, kuma za ka tafi lahira. To mutane su ji tsoron Allah su bar wannan al'amari. Shi ne kawai mu abin da za mu iya faɗi. Kuma shi ne tambaya shi ba ya yi haƙuri. Wanda yana ji yana kallo za a rinka saba ma Allah ba yadda ya iya, wallahi sai dai kai haƙuri kana ji, domin Allah ya yi wasu sai sun shiga wuta ba yadda ka iya. Akwai waɗanda Allah ya ce wa laqad sabaqat kalimatuna, kalmar mu ne ta rigaya a kansu, mun riga mun rubuta su akan ƴan wuta ne, kuma dole sai sun shiga wutar. Saboda haka ba yadda ka iya, kai ma ka yi haƙuri. In ka ga dama Akwai damar ka faɗa sai ka faɗa musu. In ka ga babu dama ka yi haƙuri ka haƙura. Wannan shi ma shine jarrabawarka da Allah ya jarabce ka da shi. Kana kallo ana sabo, kuma wanda kake magana da su da yarenka da komai, watakila makwabta ne, watakila wasu ƴan uwa ne, kana ji kana kallo ka faɗa kuma ba za a yadda ba. Kai ma sai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri shi ta saba ma Allah, in dai ka faɗa ka fita.
Sun zaɓar wa kansu.
Eh, sun riga sun zaɓar ma kansu, saboda haka ba za su kasa gani ba. Wannan shine. Na'am.
Allah saka da alkhairi da wannan wato jawabi akan wannan matsala da ake magana kai. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Bakar, ina wuni, na gaida malam, suna na Uwanin Garba.
To barka da warhaka.
To barka dai malam, da Allah akwai wanda suka ce in ma magana da Allah a yi jan hankali a irin gado malam, yanzu ana rikita rikita akan a'a in mutum ya mutu kaga ko a cikin 'ya'ya wasu suna so su danne abubuwan gado, ko kuma ka ga mace ta mutu a'a yan uwanta suna abu dai rikita rikita dai malam akan maganan gado dai yanzu ana samun tashin hankali, ai ta gaba da juna ko kuma a nemi a danna gadon. Shine aka ce da Allah an gaya malam ya jan hankali a irin wannan. Shine saƙon da aka nemi.
Na'am.
Ita matsalar gado matsala ce wacce Allah ne ya raba ta, ba wani mutum ya raba ba. Kowa da ka sani an ba shi rabonsa. Idan matar aure ne an fitar mata da kasonta, idan 'ya'ya ne namiji an fitar masa da kason shi, Allah ne ya yi. Idan mace ce, 'ya mace ce, an fitar masa da kasonta. Idan kuma abin nan uwa ce, Allah ya fitar mata da kasonta. Idan uba ne, Allah ya fitar mashi da kason shi. Haka Allah ya gama wannan. Sannan shi raba gado ba rabuwar kai ba ne. Raba gado wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya raba da kansa.
Ba malamai ba ne suka tsara ba dai.
Yawa, ba wai wani ne ya tsara shi ba. Amma kuma sa'an nan a ce wai an danne haƙƙin wani an ƙi a bashi, to wannan kuma zalunci ne. Zalunci kuma la yadu, baya dawwama.
Baya da wani.
Shi Allah ba zai bar zalunci ya ci gaba ba. Saboda haka dole ne, na san ana samun irin waɗannan wani lokaci a ce uba ya mutu, babba ya hau kan kaya ya zauna in yana da kuɗi ko kasuwa ne ko wani abu mai kama da haka. Wani lokaci kuma matsalar za ka ga ta baffanai ne, ana yin ta baffanai su zo su tsaya su hana 'ya'yan marigayin cin gado, a riƙe musu dukiya. Ana samu complain yana nan iri daban-daban muna ta kallo. To amma dai duka tsoron Allah ya kamata mutane su saka, ji tsoron Allah akan wannan al'amarin, a raba kowa ya kai ga haƙƙinsa. Idan ya kai ga haƙƙinsa, wannan in bai maka ba wani abu ne daban. Kana ganin ba a yi maka adalci ba sai ka ɗaga ƙara ka yi gaba bisa abin da alƙalin ya yi. Amma dai a raba kowa a ce ya isa haƙƙinsa, wannan shine abin da ya kamata. Sannan akwai wasu da suke yin ittifaki cewa kawai ko dan balagaggu ne kowa da hankalinsa ko da abin da zai yi, su ce ba za a raba ba ko kuma sun sarayar da haƙƙinsu. Wannan duka ana yi. Amma dai cewa a danne a ƙi rabawa, to wannan wani nau'i ne wanda bai kamata a yi shi ba. Nau'i ne na zalunci wanda an zalunci waɗanda suke ciki kuma an zalunci ƙananan su. Saboda haka dole ya zamanto cewa a raba. Idan ba a yi ba ma to Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaya gobe kiyama. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka dole a ji tsoron Allah, a yi abin da ya dace da faɗin shi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abubakar Yahaya, ina maka fatan alkhairi. Malam, Allah ƙara rayuwa albarka.
Amin, muna godiya.
Amin ya rabbi.
To sunana dai injiniya Gidaɗo electrician kuma ina kiran ku daga nan cikin garin Kumo.
Na'am.
To ga tambaya na kamar haka. Tambaya na ga malam, misali kama a cikin danginka ko wanda kake ɗan zargi haka yana ɗan wani abu dai kamar bokanci haka, shin ya halatta ka kai masa ziyara a matsayinka na danginsa? Sai kuma tambaya na gaba ga malam shine, kana noma kaya ne irin na gwari sosai, sai ka samu kuɗi masu yawa.
To su wannan kuɗin a wannan shekaran ya halatta su ma ka cire musu zakka, kuma zakkan ya halatta ka raba wa iya danginka kawai wanda suke da buƙata?
Idan muka ɗauki tambaya ta farko cewa kana da dangi amma yana wata harka ta bokanci. To akwai zumunci dai shi da yake zaman kansa, akwai kuma zuwa wajen boka shi ma yana nan akan zaman kansa. Wala'alla dangi wadda ka je ziyara gurinsa zumunci ne irin na dangantaka, musamman ma idan za ka yi masa wa'azi ko ka gaya masa abin da yake ba daidai ba ne. Wannan daidai ne, ba abin nan ba ne. Amma ka je wajen boka don ya maka duba kuma daban, shi ma wannan ɓangaren sa daban. Shi yasa annabi ya ce wanda ya je wajen boka kuma ya gaskata shi akan abin da yake yi, to ya kafirce mu abin da Allah ya saukar mu. Kaga kenan akwai wani sharadi a ciki. Amma wannan kuna dangantaka ne da shi na zumunci, wataƙila ko baffa ne ko kawu ne ko wani abu mai kama da haka. Ziyara ce ta zumunci,
Ba ruwanka da harkar da yake.
Ba ruwanka da harkar da yake, kuma ka isar masa da saƙon Ubangiji a cikin ziyarar cewa wannan abin da yake ba daidai ba ne. Wannan idan kai ka yi abin da ya dace. Ya sha bamban da yanzu na zo ne ka mun duba. Ya sha bamban. Yawwa, saboda haka wannan akwai wani abu daban. Idan misali ma a ka je ne ko ba dangantaka, kawai ka zo ne don kai masa wa'azi ya daina wannan abu, to wannan wani nau'i ne na daban wanda kuma an yarda ka je ka isar da saƙon. In ba haka ba me zai kai Annabi Musa gidan Fir'auna?
Gaskiya ne.
Ai isar da saƙo ne. So irin waɗannan suna nan, tunda isar da saƙo ne da yi masa wa'azi babu laifi. Amma na zo abun duba kuma daban. Wannan shi ne. To sa'an nan kamar yadda ya magana cewa zakka, kana noma amfanin gona sai ka samu kuɗi daban. A'a, ai yanzu za ka ga mutum abu biyu ne, wani yana da kuɗi, yana fitar da kuɗin, yana fitar da zakkar kuɗi. To kuma gashi yanzu yayi noma, to ba za a ce zakkar kuɗinsa kuma ta isan masa akan zakkar amfanin gona ba. Saboda haka zakkar biyu ce. Wancan kuɗi da ka samu yana da zakka idan ya shekara. Sannan kuma kuɗi a amfanin gona kuma da ka noma ba a maganar sai ya kai shekara, shi kawai lokacin da ya aka ɗebo shi lokacin ake fitar masa da zakka. Saboda haka kowanne yana nan akan ɓangaren sa. Amma ba a haɗa ɓangarori guda biyu a ce za a fitar musu da zakka guda ɗaya. Yanzu misali akwai zaka ga wani alhaji yana da kuɗi, ya noma masara ta kai buhu 1000 misali, ko yana da kuɗi kuma sama da miliyan 1000. To zakkar wancan kuɗin daban, zakkar kuma wannan amfanin gonan daban. Da haka zai yi zakka guda biyu kenan. Zakkar amfanin gona lokacin da ya gama aiki ya tattaro ya dawo ya cire musu zakka. Zakkar kuɗinsa wanda yake kasuwanci lokacin da kuɗin ya zo, lokacin da shekararsa ta zo lokacin zai fita. Idan ya sai da masararsa kuma ya saka a cikin kuɗin yana kasuwanci, to lokacin da shekarar fitar da zakkar kuɗinsa ta zo zai haɗa su gaba ɗaya fitar musu da zakka. Bayan ya fitar da zakkar masaran ya kuma sayar da amfanin ya zuba su cikin kasuwa. To ina fata dai mai tambayar ya fahimci menene
Kowanne
muke magana akai, kowanne da abin nan ɗin shi. Amma ba wai yanzu ya gama amfanin gona ya samu wasu kuɗi sun zo masa shikenan sai zo zuba su. A'a, zakkar amfanin gonan ya fitar da ita daban, wannan shine an gama. Wancan kuɗi da ya samu a yanzu, to idan suka shekara a hannunsa zai cire musu zakka. Na'am.
Na'am. Allah saka da alkhairi da wannan bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malaman dare, barka da warhaka.
Yawwa, barka dai.
Kana magana da Hausa daga gidan
Na'am.
Kana ji na?
Muna jin ka.
Ka tambaya ta kamar haka. Ka je sallar magariba a gida. Sai ɗauki takalmin da cikin gari.
Sai kai ɗauki takalmi.
Idan dai gari ya sake alwala ko kuma alwala mai ana nan goshi. Yana da kalmar alwala.
Da kai alwala magariba a gida, sannan magariba a gida.
Sai ɗauki kayana na nufi gari.
Sai ka ɗauki kayanka ka nufi kare?
Eh, wani nufi gari ko na nufi masallaci.
Ba ma jin abin da kake faɗi.
Ban gane ka nufi kare, kamar ka nufe shi da me?
Yau ina gefen gari.
Wannan
Kana ji na?
Gefen kare.
Ka tsaya ka yi magana.
Ina gefen gari ba, ina kusa gari ba.
Tsaya mana malam, tsaya da Allah, ka yi magana a hankali yadda za mu fahimce ka. Ba ma fahimtar ka yanzu, saurara, ka yi magana yadda za mu gane ka.
Na ce ma ba, na yi sallar magariba a gida. Daga na ɗauki takalma da na nufi gari.
Ka ɗauki takalman ka nufi gari ko kare?
A'a, ina na nufi gari dai.
Gari.
Sallar isha ina so in samu jami'i da sallar masallaci babba.
Na'am, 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 na'am.
Yawa ka gane?
Eh.
Yawa idan na je na sake alwala ko alwala yana nan jikina.
To yanzu wato ina ganin dai idan na fahimce shi, ya yi alwala ya yi sallar magariba a gidansa.
Kuma yin
To kuma sai ya saka takalmansa sai ya shiga gari. Gari ɗin nan zai je babban masallaci a yi sallah da shi. To wai in ya je masallacin sai ya sake alwala? Ba sai ka sake alwala ba, matuƙar dai baka yi wani abun warware alwala ba. Tafiya ba ta warware alwala. Yawa, amma ɗaya daga cikin abubuwan da suke warware alwala idan ya faru da kai to sai ka sake alwala. Misali a ce da fitsari da bayan gida ko rihi ya fita, ko kuma dai a'a ka taɓa mace don jin daɗi ko wani abu mai kama da haka, waɗannan su suke wajabta alwala. Amma idan ba wannan ne ya faru ba, babu wani abin da ya shafi warware alwala, so alwalarka tana nan, kawai za ka je ka bi liman sallah ne. Wannan alwalarka tana nan, babu wani abu a ciki.
Na'am. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Barka, wa ke magana daga ina?
Sunana na da Rabo daga nan da Rabo.
To Daraba ɗin kawai muka ji da sunana, ba mu ji sunan ba, ba mu ji komai ba. Line naka yana ɗan ɗaukewa ya dawo.
Nake sunana.
To, mu ma dai ba mu ji ka ba, bare masu sauraron. Ba mu ji ba.
Nake kuna magana da Ahmed.
Ahmed, to eh tambayar ka.
Yau amma kuna da Lagos.
Mu je dai tambaya kan tambayan ka, ba wannan ne.
Yawa ina da wala. Kana ji na?
Matsalar network, ba ma jin ka dai kam sosai gaskiya.
Nace ba. Allah ko ya tambaya da nake su yi ta malam.
Abin da ya je muke nan, Malam Ahmed.
Yawwa, nace akwai wani malami.
Akwai wani ne?
Akwai, kana ji na malam nace ba?
07068243337 za a kira domin yin tambaya. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam. Wa ke magana daga ina? Ka ɗaga murya.
Yawa, kai ke kana tare da Awwal.
To me tambayar ka, Awwal?
Yawa, to ni dai ina yi wa fatan alkhairi bisa ga faɗakar wanda ya yi mana. Gaskiya muna daɗin sa kullum yau kana faɗakar da mutane maza da mata. Allah ya saka masa da alkhairi ko kuma Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya saka lafiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya yi albarka.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Da fatan kuma za a ci gaba da bin abin da muka faɗi din, ba wai a saurara kawai ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa ke magana daga ina?
Malam Abubakar ya da kai da Sheikh Adamu da Koro, ina muku fata alkhairi.
Ina godiya.
Alhamdulillah.
Ina yi wa malam fata alkhairi, ina masa addu'a Allah ya taimake shi, abin da yake so duniya da lahira Allah ya bashi.
Amin, muna godiya kai ma.
Akwai ɓangare Facebook, yawanci ina kallon karatu da takardun sa ana dorawa. Ko ku duba jiya ma du'a a Facebook na gan shi.
Na'am.
Gaskiya muna faɗakantuwa sosai.
Na'am.
To muna
Allah ya ƙara malam nisan kwana.
Amin.
Ya ƙara masa basira.
Amin, muna
Ko zuwan su ziyara yi wani ɗin nan ma ta ɓangaren Facebook na wurin na gan shi.
Masha Allah. Masha Allah.
Gaskiya mun faɗaka sosai, muna faɗakantuwa sosai. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana.
Muna godiya ƙwarai.
Tambaya ɗaya, ina da tambaya.
Na'am.
Malam, kamar mun kai mu uku ko mu huɗu haka.
Na'am.
To sai mu biyu mun iya yare ɗaya.
Na'am.
Biyu ba su iya ba. Za mu yi mu yaren mu ko kuma za mu fita mu je mu yaren mu daban.
Na'am.
Wannan ma matsala ce wacce kamata a yi magana a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato kada biyu su gana ba tare da ɗaya ba. Misali wato tafiya ce wadda kuke yi ko kuma an haɗu ne sai biyu su ware suna ganawa ba tare da ɗayan ba, zai ji wani abu a ransa tunda tafiya suke. So shi ma akan wannan abin da ya kamata a yi shi ne idan akwai yaren da ya game ku kowa yana jinsa, to ku yi magana da shi, saboda babu zai saka zuciyar wani ne ya kasa nutsuwa da abin da ake. So duk kuma abin da zai kawo shakku da tuhuma a cikin musulmi ba a san sa. Saboda haka yayin da muka zo sai muka juya yare muna magana, to wannan da baya jin yaren mu babu shakka zai shiga cikin wata damuwa. To a ka'idar kuma zamantakewar mu a musulmai bai kamata mu saka shi cikin damuwa ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa zaka ga yanzu misali ko a taro wani ya dan iya larabci ko wani abu sai ya zo kawai ya ware mutane ta yin magana da wani. To mutane ba sa jin daɗi saboda sai ka mai da mutane kamar wasu abin da ba shi kenan ba. Ka yi magana da abin da kowa yake ji. Yawwa, wannan shine abin da ya kamata. Amma ba ina nufin yanzu misali kamar an shirya taro kuma magana da turanci za a yi, a ya ce ba za a yi ba sai da yaren da yake ji. Ba wannan muke magana ba. Muna maganar misali kawai yanzu a zo ana zaune haka akan kujera sai ka zo kai ta magana da wani yaren da wani baya ji, kana magana da wani na kusa da shi, na damansa da na hagun ɗinsa da na bayansa duk ba sa ji. Wannan yakan sa wata 'yar damuwa, sai ka ga rai yana ta tunanin to me yasa aka yi wannan. So yawa ka yi magana da yaren da kowa yake ji saboda a fahimce ka, domin kada ya zamanto zargi zai iya shiga ciki kuma ka saka wani ya laifi saboda dalilin abin da kai, ka kuɓutar da shi shi ma daga wannan laifin. Wannan shine abin da ya kamata.
Assalamu alaikum.
Abubakar ya barka da warhaka.
Barkanka da warhaka.
Eh to kai sai kana tare da Manu Gwamna Shani.
To Manu Gwamna Shani, kai ne mai kiran mu na ƙarshe, ka yi a gaggauce ba lokaci.
To malam ga tambayoyi na guda biyu.
Na'am.
Sannan malam ni kan wani halayya ne ya kamata in riƙe da wani aiki ne wanda zai kai ni aljanna?
Ɗaya.
Tambaya na na biyu kuma yanda shugabanni suke karɓan basu suka haka. Abubakar yaya. Yanzu kamar shugaban ƙasa in ya karɓi bashi. To bashin nan kan kamar inda lokacin bashin kam yana kansa ne ko yana kan ɗan Najeriya?
Na'am, wannan dai ina gani tambayan ka na farkon nan ni ma zan iya tuna maka ka taɓa yin ta ya kai sau biyu kuma an yi magana a kai, amma ba dai ban san ga shi dai ma lokacin ma ya tafi.
Abubuwa da mutum zai iya shiga aljanna suna da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana, wani lokaci tambayarsa ake yi a ya ba da amsa, wani lokaci kuma magana yake yi cewa wanda ya abu kaza zai shiga aljanna. Yanzu misali a cikin masallacin an tsaya za a yi sallah, manzo Allah cewa yi wanda duk ya sadar da sahu Allah ya sadar da shi. Zai sadar da shi zuwa ina ne? Zuwa aljanna ne. Sannan aka ce wanda ya yi sallah ya karanta ayatul kursi a gurbin sallarsa ba abin da zai hana shi ya shiga aljanna, wato babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai kawai ajalinsa ne idan bai ba. To kaga irin waɗannan abubuwa. Sannan ana cewa yanzu misali idan mutum ya azumi ɗaya, azumin zai nesanta shi daga barin wutar jahannama kwatankwacin mil 70. In ya nesanta shi daga jahannama ina zai kai shi? Aljanna kenan zai kai shi. So amma a cikin ɗabi'u akwai ayyuka da ɗan adam wadda manzo Allah ya ce masa asqalu shay'in alal mizan shine aljanna, abin nan wato kyawawan ɗabi'u. To akwai abubuwa waɗanda suke suna nan ya danganta ne da wani abu, a ce maka in kai kaza zaka shiga aljanna, in kai kaza zaka shiga aljanna. Amma a abubuwan da suka zamanto wajibai, sallah ita ce babbar al'amarin da ɗan adam zai fara ya kiyaye ta, ya santa, ya san hukuncin ta, ya yi ta da nitse da rukunanta da komai. To wannan ita ce babbar hanya ta zuwa aljanna. To saboda haka ya riƙe ta sosai. Sannan dukkan abubuwan nan da aka yi magana za ka ga cewa in aka aikata su za a ce za ka shiga aljanna. Yanzu misali hajji, an ce idan ka yi shi mabrur Babu abin da zai hana ka shiga aljanna, ba shi ma da sakamako sai aljanna. To haka idan ka ga zakka ita ma haka take kaiwa, haka idan ka kalli Ramadan. Saboda haka shari'o'in addini waɗanda Allah ya shar'anta kuma za ka iya yin su, to ka riƙe su hannu biyu, kowace hanya ce ta zuwa aljanna dukkansu. Wannan shine abin da za mu faɗi a taƙaice. Amma idan ya maganar zakka, idan ya maganar bashi, wato wannan wani al'amari ne wanda yake buƙatar magana mai tsawon lokaci. Cewa shugaban ƙasa ya ciyo bashi, ya ciyo bashi da sunan suwa kuma da yawun suwa, suwa suka saka shi kuma suwa ya suka yarda masa ya ciyo bashin. Domin yanzu kaga ni dai ba a tuntuɓe ni ba akan za a ciyo bashi, to kuma me nawa a ciki? Amma akwai wanda ya ce a ciyo bashi, kuma akwai wanda ya yarda masa har ya sani ya rubuta ya ce a je a ciyo masa. To kaga shi wannan yana da aiki a ciki.
Wai wakilanku ne suka yarda musu?
To wakilanmu mu kuma mun yardar musu ko sun tambaye mu?
Ba su tambaye ku ba.
To kaga kenan abin da duk ba a tambaye ni ba, ban san da shi ba, ba a sa ni a ciki ba, me ya shafe ni a ciki?
Ba ka yafe ba kuma.
Ko a ba wai ban yafe ba ma tukunna ba, ai ba a zo ma babin an je maganar yafiya ba tukunna, tunda ma tukunna ba a ma tuntuɓe ni ba.
Bare ka
A wato kunun bayan ludayi ne, ba ruwan kowa da ni. Ai kaga ba za a ce na ci bashi ba. Amma wanda ni da matsayi na na sa hannu na ce na yadda ya je ciyo, to kaga wannan Allah zai yi magana akan abin da ka sa hannu kuma kai magana, shine abin da Allah zai yi. Amma ni yanzu da ba ni da hannu a ciki, ban ce ba a tuntuɓe ni ba, ba a ce mun komai ba, yadda za ka zo ka ce mun ana bi na bashi? Amma shugaban ƙasa da waɗanda suka yi sani suka yadda, ai kaga misali yanzu cewa ake ya miƙa takardar buƙatar ya ciyo bashi masuwa A to ba ma 'yan ƙasa ba kenan.
'Yan majalisu. Gaskiya.
To su kuma 'yan ƙasa da ya kamata su ce to 'yan majalisu su kuma da ya kamata su ce to a tuntuɓi ra'ayin 'yan ƙasa.
Bar mu dawo gida mu zauna da mutanen.
A bar mu dawo gida mu zauna da mutanen mu, yarjejeniyar da muka yi sai mu zo mu fara. To amma ba a yi mana wannan.
Yanke mana hukunci kawai suke yi.
To kaga kenan ya za a yi kasa ni kuma cikin wannan tunda ni ba a tuntuɓe ni ba. Ba na jin ko a dokar ƙasar za a iya ce mun yanzu ina da wani laifi a ciki. Na je lahira a ce ƙasar ka tana ana bin ka bashi.
Ba zai yi ba.
To waɗanda suka yi wannan za su bi, za su yi bayani. Amma dai ni a fahimta ta ba ni bayani da zan yi. Saboda ni ba a tuntuɓe ni ba, amma gaya mun ba. So kaga kenan ai ba za a kama ka da laifin da kai baka san da shi ba, ba a gaya maka ba, baka nuna yadda ka ko ka ba, sannan kuma a maka hukunci. Amma waɗancan sun yadda, 'yan majalisa sun yadda kuma sun masa sani sun ba shi. Saboda haka idan an je lahira wannan trillion ɗin da ake magana su ya kamata su yi bayani. Amma dai
Dama abin da muke zargi tare suke rabawa.
A'a, ni dai ban ce wannan ba, ban ce tare suke raba ba, amma dai za su yi bayani. Wannan shine kawai. Amma talaka da ba a ba ruwan kowa da shi, ko tuntuɓansa ba a yi. Ba sai dai ka je ka riƙe sallar ka ba, ka riƙe sana'ar ka, in noma kake, in ma wane ne, ka jira lokacin ajalin ka in yayi ka tafi wajen Allah, ba ka da bashin komai. Allah ya rufa asiri.
Amin ya Allah, Allah saka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. A dole da wannan a wannan gaba za mu dakata cikin zauren baki ɗayansa. Yanzu kam a madadin kowa da kowa, musamman malam da muka zauna da shi tsawon sa'a guda, muna godiya ƙwarai da gaske ga Allah da lokacin ka.
Jama'a da na gode.
Sai Sadiya Fulani da kuma Mardiya Yakubu da suka hidiman sadam da ku, Abubakar Yahya sunana nake fatan za mu tare da kowane makon. Assalamu alaikum warahmatullahi.